Salamu alaikum jama'a, barkan ku. Kamar yadda na yi alkawari cewa yau zan bawa, ko kuma yau bayan magariba zan bawa dukkanin mutane waɗanda tambayoyinsu suka cika comment section ɗina da YouTube amsa game da abin da yake faruwa, tambayoyi cewa me yasa kuka cire Bilkisu Shema, me yasa kuka canza Bilkisu Shema, da masu faɗar munanan abu da masu kaza da masu kaza. Su ne musu alƙawarin cewa zan yi magana a kai kuma zan faɗa, wanda tsakani da Allah da farko ban yi niyyar cewa komai da akan wannan issue da ya danganci fitar Bilkisu Shema daga cikin fim ɗina ba. Na bar shi ne akan kawai ta gani da ita da waɗanda suke satan da waɗanda suke zigatan da waɗanda suke gaya mata cewa tana fita daga fim ɗina an daina kallo, su sani cewa a zahiri babu wani abu da Ubangiji zai ƙara maka ta dalilin wani in dai rabonka ne, kuma ba wani abu da wani ya isa don wani ya fita Ubangiji ya rage maka. Kowa yana rayuwa ne a iya daidai ƙaddararsa da Ubangiji ya halicce shi da ita ne, kuma baka isa wani ya ƙara maka ko da da sakan ɗaya ne daga cikin ƙaddararka da Ubangiji ya ƙaddarta za ka samu na abin duniya ko ya rage maka. So wannan shine. So tambayoyin da masu kallon fim ɗin suke ta yi, in ka shiga comment section za ka ga sama da comment kusan 600. Idan ka bi su za ka ga majority comment ɗin tambaya ce. Kaga kowa yana son buƙatar sanin me yasa, saboda of course duk wanda ya kalli So Ne season 5 episode 1 zai ga an to wurin gidi gidi kawai, kuma an yi action, kuma an ce an canza fuska, an cire Bilkisu Shema. Da yawa duk wanda yake ƙaunar Bilkisu Shema a fim ɗin zai ji babu daɗi, kamar yadda ni ne na fi kowa jin babu daɗi game da wannan abu da ya faru. Duk iya abin da zan iya yi na duniya wajen ganin hakan ba ta faru ba na yi. Duk abin da na san idan na yi shi zai bayi da kada hakan ta faru sai da na yi. So amma an riga da an hau layin da ba ka da yanda za ka yi. Waɗanda suke ganin hakan shine kaɗai mafitarsu, ko kuma hakan shine kaɗai zai sa fim ɗin naka a daina kalla ko ya wulaƙanta ko kuma mutane su daina bi, su sun riga sun yi deciding, kuma ita ta riga sun ɗora ta akai, ta riga ta hau. So wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Zan muku bayani, duk da ya faru a baya da dama, ba kuma da iya ni kaɗai ba, ya faru da producers da yawa masu shirya fim. Amma ni a iya karan kaina irin wannan shine karo na huɗu, wanda kuma ko menene aka yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ya kamata 'yan kallo suna da haƙƙi akan kai musu bayani, domin da yawa suna ƙorafi cewa Sultan, kana fara fim sai ka faro shi ringidi ringidi ka to kawai sai ka ajiye, ba tare da na taɓa fitowa ne musu bayani me yasa nake ajiyewa ba da kuma dalilin da yasa nake haƙura ba. Har wasu suna ganin cewa irin kawai kai ne kake bari. Waɗannan su ne dalilan. Na farko, wannan kusan al'ada ce tamu a cikin Kannywood da majority producers namu da kuma wasu da suke gefe suke yi. Daga lokacin da ka ɗauko fim ka saka yarinya, suka ga cewa ta karɓa fim, saboda ya fi faruwa mostly da mata, more especially matan mu na Kannywood. Dan ni shine na huɗu wannan, duk zan muku bayanin su. Duk wacce ka saka, kawai burin ragowar waɗanda in mutum yana son ya yaƙe ka a waɗanda suke so su ga ƙarshen ka, su ga fim ɗin naka ya karɓu, to wace ce ko wane ne idan aka taɓa shi a fim ɗin naka labarin ba zai iya ci gaba ba, dole sai da shi, sai a koma gindinsa ko a koma gindinta a tare a yi ta ɗora ta a keken ɓera, ta yi ta baka wahalar da har ƙarshe sai ka gwammace ma ka haƙura daga fim. Misali, zan baku misali, zan ɗauko muku filla-filla kamar yadda ya faru da ita Bilkisu Shema. A lokacin da muka zo muka zauna da marubuta, muka gama tsaro labarin So Ne tun daga farko, sai muke labarin kusan an gina shi ne da yake mace ce ainihin wacce ta kawo concept na labarin. To labarin an tsara shi ne completely akan mace, ga duk wanda ya fuskanci So, ga duk wanda ya kalli So Ne season 1, ga duk wanda ya kalli So Ne season 1, an tsaro shi ne complete akan mace. Hakan ne yasa to dole sai mun zama extra careful wajen zaɓo wacce ya kamata mu sa, saboda gudun irin wannan abin da muke gudu ya faru ya faru, saboda ya faffaru a baya. Zan ba ku misalai dukka ya faffaru a baya da kuma irin abubuwan da ake gaya musu da kuma dalilin da yasa suke ficewa daga fim ɗin su baka ka rasa yanda za ka yi. Na farko dai shine da muka zauna da ni da wa ya kamata mu sa a labarin, sai muka yi shawara da mutane da dama, ciki har da akwai abokina Dadi.
Lokacin Bilkisu Shema, duk wanda ya san Bilkisu Shema ya sani da jaruma ce a Kannywood, amma lokaci ɗaya aka ɗauke ta, an manta da ita, babu ita. Kuma ba wai ita kaɗai ba, dukkanin mai wata sana'a da yake cikin yi aka manta da shi ko ya daina yi ko aka daina wannan ɗinsa, sai ya shiga cikin wani irin yanayi mawuyaci. Kamar yadda Daddy ya ban labari a lokacin, a irin wannan yanayin Bilkisu Shema take. Na ce to simple, ka gane, in dai ba za ta bamu wannan problem ɗin da ta bamu yanzu ba, ya kamata mu je mu same ta, mu zauna da ita. In aka yi mata wannan fim ɗin, ina da tabbacin cewa za ta dawo ko ma tafi yadda take a farko. Haka kuwa muka je muka zauna da ita, muka yi discussing. Yarinyar nan, karka ga yadda ta dinga godiya a lokacin a gaban shaidu da kowa. Kuma wannan problem ɗin shine abin da na fara citing: kar mu zo mu fara fim ya karɓu, wasu daga gefe su zo kuma su ɗora ki ko su zuga ki. Mi komai a ƙa'ida ni da ke. Ta ce ta yadda. Faɗi kuɗin aikin ki. Tun a lokacin na, I could remember, na ɗauki ₦250,000 tun a lokacin babu, amma ba manta da wace ce mai ita. Na ɗau 250,000 na tura mata a gaban Daddy ana cikin shooting, banda kullum zan ɗauki transport ko zan zuba mai a mota na sa ɗauke ta a mai da ita gida. Banda a wannan junction ɗin zaka sai ba ko a wannan sai da na kashe over 400 a iya kanta alone ita kadai. Season 1 muka zo muka aiki successfully, Ubangiji kuma ya sa wa fim albarka, ya karɓa, aka zo aka kalla dandanan. 90% ko kaso 90 na mutane yanzu in suka haɗu da Bilkisu Shema, kafin ka ji an ce in mutum 100 ne, idan mutum 10 ka ji sun ce Bilkisu Shema, to 97 Hairana za ka ji sun ce. So wannan sai ya sa irin dai waɗancan mutanen waɗanda ta dinga faɗa a wancan lokacin su ne suka sa ta kaza, su suka ce ba za su ba ma wanda zai ƙara sa ta a fim kaza, sai suka ƙara dawowa jikinta. Saboda haka sai suke ta ƙoƙarin sai ya za ta yi, me abin da za ta yi wanda za ta ba wannan abin da ya dawo ya ba ta wannan chance, second chance, dama ta ba shi matsala. Haka muka yi season 1 successfully, ba a samu matsala ba. Muka zo muka yi season 2, haka haka dai, haka haka, alamu ba a samu matsala ba. A season 3 muka dan fara samun matsala, kamar za a samu damuwa, kamar ba za a samu damuwa ba. Sai na dai danna zuciyata a haka. Tun anan da muka zo rubuta season 4, na fara tunanin cewa to fa za a iya samun matsala a labarin nan, me ya kamata yi? Marubuciyar da yake suna da good time, haka ta ƙara zuwa ta ƙara zubo rubutu. Kusan dukkan fim ɗin, duk wanda yake cikin wannan fim ɗin, to Hairana ce take goya shi, sai dai ba bayan Hairana. Tun a season 4 aka fara samun matsala. Iya duk abin da zan yi na duniya wajen ganin na nemi Bilkisu Shema, Bilkisu Shema da ita take kira na kafin a fara wancan lokacin baya, ita ce yanzu zan zo ne kira 30 tana gani na ba za ta ɗauka ba. Ita ce zan je duk inda na san zan ganta, a gidansu ko ina ne gidanta, ina ne, ban ganta ba. Da kai da abin ya kai wuta wuta ma, sai ce ta mun yi, sai ta kira ta ce ai yanzu ba ma da ita zan magana ba, ta yi sabon manaja, manajan da neme shi. Ni ce to ba damuwa. A season 4 na je na samu manaja, ya za a yi kaza da kaza, to nawa za a bata? Na ce ai ga yanda nake bata ba tun da ba dama ina bata kaza ne, ina bata a yanzu ai kaza da kaza, wannan kuɗi ya ai kaɗan. Na ce a tun a discussion ɗinmu da ita na gane inda ta dosa, saboda ina zuwa abin da ta fara gaya min cewa shine wasu mutane sun kira ta fim, sun ce za su bata miliyan 2, ta ce ita ba za ta yi. Wani ce to kin sai ma dai kin san yanzu duk Kannywood, ban sani ba dai ko a Hollywood da wannan daban, amma babu mutumin da zai kira ki fim a Kannywood ya ce fim zai yi don ya samu riba ba ya ce zai baki wannan kuɗin, sai dai in ba fim za ce. To tun da aka zo cinikin wannan season 4 din, aka ce min ai ga manaja nan, ya gaya min wasu kuɗi da kyar. Na ce a'a, zan dai bada abin da na saba bayarwa. Na bada 300,000 ne, sai kuɗin transport da kuɗin abinci da abincin an zo da waye da waye da waye da sauransu. At least dai ka kashe 400 ko getting to 500. Haka aka zo aka yi a daddafe. To tun a lokacin sai jikina ya fara bani kamar da akwai damuwa. Muka tafi aka gama, aka zo season 5. Tun da muka sa date, ni karan kaina na je gidan Bilkisu Shema neman ta ya fi sau biyar. Tana nan ba ta nan, Allahu alam. Lokacin nan mun yi waya da ita sau biyu. Waya na farko ta ce min ai tana Abuja, tana wani shooting ne. Nace to Allah ba da sa'a, sa mana date, zan neme ka in na dawo. Waya ta biyu kai, daga nan sai ma ta daina daga waya ta complete. Iya kiran duniya da zan wa Bilkisu Shema na mata, ta ki daga, saboda ko da yaushe abin da ake gaya musu waɗanda suke ziga sun shine so fa kin zo peak ɗin da idan babu ke a cikin fim ɗin nan fim ya mutu.
Dole sai dai a lallaɓa ki a biki, dole sai dai duk abin da kika ce za a miki. Kuma hakan na lallaɓa ta na bita. Ina jin zuwan yara, in tashi yara na su je gidansa, ban san sau ba adadi. Kai, akwai ranar da suna ƙofar ɗakin ta ma suna gano ta, gata a ciki, suna kwankwasawa ta buɗe, ta ƙi buɗe ba ta zuwa. Haka muka yi ta fama. Shi yasa za ku ga sometimes ana samun dogon hutu akan jaruma guda ɗaya kawai saboda ka gina fim a kanta. Iya abin da zan yi, kai ba Bilkisu Shema ba, kai ni manajan nata ma, wanda in ba ta dalilin fim ɗin ba, ba abin da zai sa bai kai ka ce za ka zo ka ɗaga waya ka kiransa ba, sai da ya daina ɗaga waya ta. In ya ga kira na ba zai ɗauka. Sai daga baya sai muke samu cewa ashe wai wani ne ya zuga ta, ya ce in ta fita daga fim ɗin zai je zai mata wani fim ɗin. Don Allah ka duba wani tunani irin na Bahaushe. Kuma mutumin da a baya babu, ni ba munafiki ba ne, amma babu abubuwan da baki zo kin faɗa ba, shine silar zaman kazan ki ya wulaga, ya ce kaza, shi yasa aka yi miki kaza, shi dan Allah in ba mace ba kuma wai ki dawo ki ce wai shine wai yanzu da ya ga kin zo wani junction dan kawai ya bawa wani matsala ko don wani ya samu matsala ya sa ki kuma ki aikata haka. Iyayin duniya har tuntun Abuja, har muka samu ya daga, zan yi masa voice in ce to za mu shiga location rana. Kai, har muka zo muka fara fim, har muka yi kaza, kai har sai da ya zama na wajen kwana 5 ba mu shooting ba. Kawai muna zaune muna jiran ta kira mu kawai. Kai, duk wani mai faɗa a ji a Kannywood babu wanda ban kira ba, na ce ya taimaka yi wa Bilkisu Shema magana ta zo mu ci gaba da fim, saboda fim sai da ita. A'a, ba za ta yi. Ƙarshe sai na yi deciding yin wani abu ɗaya, bari ɗauki matakin shari'a a kai. Na shigar da cases duk inda ya kamata na shiga. Ina jira na ga wannan wanda ta ce, wanda ta faɗa da bakinta a baya, ya shi ya ziga ta ya ce kaza, shin shi ɗin da gasken shi ya zo zai yi mata fim ɗin? Ana na shi bayan ina discussing da waɗanda suka fi ni a harkar, sai suke ce, "Ka san me best solutions?" Na ce, "Ka rabu da ita, ka je ka ɗauki wata ka yi fim ɗinka. Babu abin da Ubangiji zai canza maka. Duk abin da Ubangiji ya kadarta za ka samu a fim ɗinka sai ka samu." Na yadda kawai na rabu da ita a ranar farko, don akwai ranar da aka ce min ga ta can ma a location ɗin wane, a wani location tana shooting. Har na gama arrangement na komai, kawai mataki ya kam zan ɗauka wanda ba wanda za a yi mai haka ya haƙura. Kuma irin wannan ranar ko irin wannan abin kowa yake jin tsoro. Sai aka ce ai kaza, irin dai maganganu sama wanda kai kana ji ka san cewa kawai fim ɗin shi ake target ɗin dai aka ba wa matsala. Sun ce to ba damuwa. Kawai sai na rabu da ita. Na rabu da ita, muka dawo muka ci gaba da shooting ɗinmu, muka koma muka haƙura da shooting, muka je muka gyara labarinmu yadda za mu iya ɗorawa mu ci gaba da labari ko da ita ko babu ita. Successfully muka zo muka yi labarinmu. Duk wanda ya kalli episode 1 na wannan fim da muke zai ga har yanzu ba mun yi concluding ba ne, mun yanke shawarar an cire Bilkisu Shema gabaki ɗaya a cikin fim ɗin, saboda na san da taɓa zuciya. Dan kallo ka saba kallon abu, kana kallo an gina ma labari akan wani lokaci da ya zo a ce an cire ma wani, dole zaka ji abin ya fita daga ranka. Amma just to prove the world cewa, to prove irin mata irin su waɗanda su burinsu kawai su ga sun ba wa mutum problem irin su, cewa ba fa lalle yanda waɗancan maƙiyan suke bi su gaya musu cewa in kika fita daga fim ya mutu, da gaske ne in kika fitan ya mutu ba. Domin ke Bilkisu Shema, idan an ce miki in kika fita daga shirin So Ne ya mutu, so you are wrong. Domin ban yi wannan bidiyon ba ma, ban kuma sanar da kowa ba sai da na saki episode 1. Kalli abin da episode 1 ya kawo a kwana ɗaya, a iya kwana ɗaya. Kalli abin da ya kawo kwana ɗaya fa kacal, a kwana ɗaya da saka shi. Tun da na fara So Ne, tun daga season 1 har kawa wannan season ɗin, ba mu taɓa samun adadin waɗannan views ɗin. Kuma kalli ki gani da kyau, waɗanda suka san YouTube ku duba mata, original views ne, ba views irin na mutanenmu waɗanda suke kiran su competitors ba ne. Za ku je ku ɗauki views, fake views ku zuba ba. Bari in gaya muku ta yadda ake gane original views da fake views. Kawai ku kalli like. Za ku ga mutum ya samu viewers 300, 400, 100, amma likes suna 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. So ta hanyar likes da comment, ta nan kake iya gane cewa wannan views ne na gaske, original aka zuba a fim. To ku duba mata ku gani, ta kalla, ta kalli abin da ya faru, ta kalli YouTube ɗin ta gani. Ba mu taɓa samun makallata irin wannan lokacin.
Wallahi dalilin wannan bidiyon kawai saboda comment ɗin mutane da na gani na gidan na ba su haƙuri su gane cewa wallahi da gayya ba wani mutum da za mu cutar har abada. Sai dai duk wanda ya niyyar cutar da mu kuma za mu bar shi da Allah. Idan kin yi wannan ne don ki cutar da mu, Allah yana nan. Sannan ina fata wannan bidiyon in ya je gare ki kin gani, ya zama izina ga ragowar mata irin ki, don kuna nan da yawa da kuma irin waɗanda suke sa ku. Ke kanki ke ce ta huɗu, kafin ke an yi wasu a baya. Ta farko wacce ta fara min irin haka, za ka rasa gaba ɗaya a duniya wai laifi, wai kyautatawa mata a Kannywood ta zama masifa ne. Duk wacce za ka kyautata wa irin wannan da ta kai wani peak sai ta dawo ta yaƙi ka. Wacce ta fare min wannan abin a Kannywood ita ce Momee Gombe. Fim ɗinta na farko a duniya wanda ya fita lokacin Melaya, na yi gama casting ɗin fim ɗina lokacin Amal ma na saka, sai aka clashing ɗin date. Saboda haka sai wani yaro ɗan kabo da sai ya kama hoton ta ce ga wata sabuwar jaruma amma waƙa take ya kaza da kaza da kaza. Na kala na ce a kawo ta. Ladabi da biyayya fiye da yadda kake zato, waɗanda suka sani sun sani. Ba wannan ba ka tafi na je a lokaci ɗaya sai da nemo mata fim biyu, Melaya da Ango, waɗanda kusan su ne fina-finan da duk wanda producer da ya ga Momi a fim, a wannan fim ɗin ya ganta. Suka ɗauko ta yiwu, kowa ya ɗauko ta yana sa ta fim, yana dandanan Momi ta zama star. So maimakon wai to na zama star, ni dai kin ga dai kin zama star, ba ko ma wace ce ke, ba abin da kike da shi da zaki bani a Kano. Duk abin da zaki samu bai kai abin da nake da shi ko abin da na samu ni ma da fim ɗin ba. Saboda haka bana neman taimakon komai a gurin ki, ballanta naki tunanin a'a na sa ki a fim kin zo kin zama star zan je na nemi wani abu a gurin ki. Ba ki da abin da zaki bani. Haka aka ci gaba har sai wata rana da wani abu ya faru a wani fim ɗina, I could remember, Samanja da Bindiga. Mun saka Adam Zango, an zo ana cikin shooting sai da muka yi rabi da Momee Gombe a matsayinta na wacce ba zan ce ne a wacce dai ni nake jin arena kamar na taimake ta. Sai da aka yi rabi, wani abu ya faru da Adam Zango lokacin nan, ko bai da lafiya ne ko ya tafi ganin gwamna ko menene, aka samu matsala, ta bi shi ta tafi. Haka muka haƙura da fim ɗin, ba za ta yi ba. Na farko kenan. Wannan na ɗauka cewa aka shi ne saboda Adam Zango kaza da kaza da kaza da kaza. Aka zo kan wani fim da kanta mun haɗa a location wata rana, Momee Gombe take ce mu, "Sultan, ya kamata ka ƙara ɗauko mana fim biyu, ka samu mana fim biyu tare." In ba ita ta gaya mu haka ba, Allah ya tsine. Na ce mata fine. Fim ɗin da na ɗauko shine Shakundum, wanda har gobe in zan yi posting ba za in dai za ka ga comment 100 sai ka ga wani ya ce min, "Me yasa ka daina Shakundum?" To yau za ku ji me yasa na daina Shakundum, na daina Wacece, na daina Madugu. Duk ba komai ba ne, irin wannan problems ne da wasu kawai suna gefe sun sawa rayuwarka ido, jira suke kawai su ga ka tallata wani ko wani ya karɓa fim ɗinka, a ƙirƙiri rigima tsakaninka kai da shi, ko kuma a je a ziga ta a ce ai in kika fita kaza. So haka aka yi Shakundum. Mun zo ta ɗauko Momee Gombe muka je, sai da muka yi season 1 da ita lafiya lau. Fim Allah ya sa mai albarka, duk inda ka zagaya Shakundum, Shakundum, ni ne Shakundum, ita kuma ita ce DJ, something like that. Fim ya karɓu, aka gama season 1, aka zo season 2. Kiran duniya zan wa Momee Gombe, ta ki ɗaukar lamba. Kiran duniya. Haka ina ji ina gani na narka dukiyata na yi asara, haka na haƙura da shi. Aka dawo ana yi ana yi, ba mu ƙara haɗuwa ba, mu ƙara haɗuwa ba, sai wata rana lokacin Mai Shadda ya kira ni fim ɗinsa, muka ƙara haɗuwa da Momee Gombe a lokacin fim. Ai ya kamata kaza da kaza, wancan abin da ya faru, ai kaza da kaza. Ni kuma ina ganin eh kamar ba za ta iya min haka ba. Ya wacce a rayuwa kake ganin kamar ka taimake ta, ita kuma za ta yi burin ta ga kai kuma ka karye. Ce fine. Lokacin da na ɗauko fim ɗina Wace Ce, na yi shooting ɗinsa ma inda zan kai shi Arewa a haska min shi, sai take cewa to ai ya kamata ai kaza, dama akwai role na wanda muke ta processing na mu samu wata babba kamar Gabon ko Nafisa wacce za ta yi mana shi, wacce kusan ita ce ta ja labarin. Muna ga magana da na ga sai na ɗauka yes, of course she understand abubuwan da ya faru a baya. Na ƙara ɗauko wannan role ɗin na ƙara bata, wanda duk wanda ya kallo Wacece zai ga baka isa ka ci gaba da tafiya da wannan fim ɗin ba ba tare da wannan role ɗin. Shi ma aka gama, na zo season 2, kiran duniya da zan yi, duniya abin da zan iya yi na nemi Momee Gombe, ta ki ɗagawa. Shi ma wannan haka ne asararsa, ba yanda zan yi, haka na haƙura da shi. To sai abin ya dinga Kai can 'yan kallo suna ganin me yasa ka ajiye fim ka daina, nan kuma kai kana ta fafutukar, ana ta ƙoƙarin ta cikin gida ta ina ne mutane abokanan sana'a kawai, maimakon wai a baka ƙwarin gwiwa, wai ƙoƙari ake ta dole sai an baka problem. Haka aka yi da Shakundu, haka aka yi da Madugu Sarina, kawai bat iya kiran duniya. Ha, haka aka yi da Zahra Aliyu, ita ma season 1. Kuma wai wani zai iya tunanin cewa wai irin a ba su kuɗi ne ko kuma payment. Na rantsi da Allah, duk daga ciki, more especially da ko Zahra Aliyu, ita ce recently kuɗin da na ɗauka na bata, bana jin har yanzu da akwai producer da yake iya ɗauka wannan ya bata a matsayinta na new actress. Haka na ɗauki ₦200,000 na bata. Haka zan sa a ɗauke ta a mota ko na biya mata kuɗin mashin a mai da ita hotel ɗin da take. Amma still ba kai daidai ba, sai an zaga su. In dai fim ɗinka ya karɓu, to sai an zaga jarum. So a taƙaice dai wannan shine abin da yake faruwa. Kuma waɗanda suke kallon shirin so ne, gashi abin da ya faru, ba cire Bilkisu Shema muka ba, ba mu da wani grudges da ita da za mu cire ta. Mutane ne suka zuga ta. Wanda yake da access da ita kuma zai iya faɗa mata ta ji, muna roƙon ya faɗa mata. Ko da yaushe hannun mu a buɗe yake. In dai za a zo a ci gaba da aiki, a yi shi lafiya ba tare da an samu matsala ba, ta zo mu ci gaba da aiki. In kuma ta fita kamar yadda suka ziga tan, in ta fita zai mutu, to ga dai shi nan ta fita kuma fim bai mutu ba, ƙara ƙara 'yan kallo ma yayi. Wannan kuma ya zama wa ragowar da ku da kuke ziga sun cewa in suka fita daga fim ya mutu ko ma na waye, da su da suke ɗauka cewa in suka fita daga fim shikenan ya lalace, an daina kallo, mugunta ta shiga zuciyarsu, sai a haɗa je a yi, sai ya zama muku izina, sai ku gane cewa shi fa Ubangiji shi yake tsarinsa, babu wani. Wannan shine a taƙaice. Ko kuma 'yan kallo, ina masu ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku kalla a haka, ku kalla mun canza Bilkisu Shema, kuma haka za mu ci gaba da tafiya duk lokacin da muka, dan na daina ajiye fim don wannan ma so aka yi kamar yadda na ajiye waɗancan ragowar shi ma na ajiye. A'a, duk lokacin da na sa jaruma a fim aka ziga ta ta fita daga fim ɗina, ku ta ci gaba da ziga ta tana fita, ni kuma in Allah da zan ci gaba da introducing ɗin sababbin fuska, muna ba su dama suna maye gurbin su da izinin Allah. Ku yi haƙuri, duk abin da kuka gani bai zama lalle a'a ta yi muku exactly yadda Bilkisu Shema take muku ba, za kuma ta iya muku ninkin ba ninkin ma yadda Bilkisu Shema take muku. Zuwa mu gama wannan season 5 lafiya, in Allah ya sa zuwa season 6 Bilkisu Shema ta dawo, to in bata dawo ba, wannan sai mu deciding mu ga me ya kamata, haƙura za mu yi da story, ci gaba da yin sa za mu, wannan sai mu gani. Amma dai for now, duk masu wannan tambayar kun ji dalilin da ya faru. Kuma in kun fahimci me muka yi fim ɗin, kowa ya ga babu intention da muna son mu cire ta. Iya abin da za mu iya yi na ƙoƙarin mu yi shi yanda kada a samu matsala shi muka yi. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.